Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan YouTube channel tamu mai albarka. Da farko dan Allah muna roƙonka, idan wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga gani. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking, wanda hakan ne zai dinga ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku duk abin da ya kamata wanda za ku amfana ko kuma mu amfana gaba ɗaya. Allah ya ba mu sa'a. A wannan bidiyon namu na yau shine, idan kuna kallo, shine akan mutane suna bayanin cewar yau a bankin NIRSAL sun tuturo da mutane saƙonni, mutane da yawa saƙonnin cewar sun yadda za su ba su loan ɗin. To abin da yake faruwa shine, to da ya za ka je kai accepting offer ɗin taka ko accepting letter ɗinka? Wanda a wannan bidiyon nawa, in Allah ya dan kuna tare da ni, za ku ji duk yanda abubuwan suke da kuma yanda tsare-tsaren da ya kamata ka yi kai ma. A wannan tsarin dai mutane kun san dai duk mutane sun san tsari ne ya hawa uku wanda kuɗi ake bayarwa, wanda ba kuɗin ruwa a cikinsa. To tsarin yana da sarƙaƙiya, ba kamar yadda aka biya da tsarin COVID-19 loan ba ne, wanda yanzu haka gwamnati tana ci gaba da sa kuɗaɗe ma, wasu an ba su na SME, yanzu kuma household ne ake biya. To abin da ya sa suka yi haka, za su haɗa jimillar mutanen da suka tura ne, sannan a tura musu da link ɗin, saboda shi wannan link ɗin ba kamar irin na COVID-19 loan ba ne wanda daga ka shiga za ka sa BVN ɗinka, za ka sa account number ka sauke kuɗi. Shi wannan tsarin ba haka yake ba. Accepting letter ce za ka karɓe ta. Akwai vendor da suke da shi, wanda shi vendor ɗin ta hannunsa za ka je, shi zai siya ma kayan, tunda dama ai magana suka ce za su siya ma kaya, ba kuɗi za su baka hannu da hannu ba, kaya za su siya maka. To shi vendor ɗin shi zai je ya siya ma kayan, ya yi hoton kayan, ya tura wa gwamnati cewar gashi nan an siya ma, sannan shi kenan sai percentage ɗin da banki za su cira, abin da za su yi kenan. To amma abin da yake faruwa, yawancin mutane kuɗi ake karɓa. To amma ita gwamnati bata san da kuɗi ake karɓa ba, tsarin da suka fito da shi kenan. To abin da ya sa mutane hankalinsu bai kwanta ba, ka ga inda saƙon yake kamar haka. In kun kalla, ni ma wannan saƙon yau na karɓe shi ɗazu da yamma wajen misalin ƙarfe 3 da wani abu, wanda in kun kalla a wannan bidiyon nawa kamar haka, gashi nan. Yawwa, ga saƙon nan, kusan shine nan saƙo na ƙarshe da ya shigo wayata, wanda in kun kalle shi gashi a haka. Za ku ga wannan saƙon shine kusan saƙonnin da mutane suke ta magana a kai cewar an tura musu shi. To a ƙa'ida abin da ya kamata ya kasance shine saƙon akwai wani link da suke haɗawa suke turawa da shi, accepting letter kenan. To ta shi za ka shiga ka tura. To yanzu dai har yanzu ba wanda suka tura wannan link ɗin da za ka iya accepting letter taka, barantane ka ma san nawa aka baka. Amma dai sun yadda kamar NYF ne, wani abu da ake kira pre qualifying. To wannan shine nan ka yi pre qualifying, amma ba a sa ma kuɗin ba tukunna, barantane ma ka san nawa ka samu. Kusan shine a taƙaice kenan ɗan bayanin da zan muku. Mu ci gaba da haƙuri, mu jira zuwa maybe gobe ko jibin Allah da kowa za su tura masa da wannan link ɗin da zai shiga ya yi accepting offer ɗinsa. Zuwa a cikin wannan abin zai gani a ina zai je a cire ma kuɗin da kuma nambar wayar wanda zai cire masa kuɗin. Za ka kira shi ku yi waya, ya gaya ma inda yake, daman address ɗinsa duk yana jiki da komai da komai. In ka je kawai za ka yi masa bayani ne, kai ne wane wane, gashi nan, ka nuna masa shi kuma zai sauke ma kuɗin ka ya sa masu a account. Shikenan, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga gani. Sannan kuma akwai wani bugu da ƙari da nake son ƙara haska mutane. SME ɗin nan suna biya. Dan akwai mutane da yawa wanda suka biya su shekaran jiya, sun tura musu da accepting offer ɗin ma sun ka karɓa, wanda kai ma yanzu in Allah ya yarda in kai ƙoƙari ka cike SME ɗin za ka iya samu ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ma ga shi tsarin nasu guda uku. Abin da nake so mutanen mu su gane gaskiya, kar ka tsaya waje ɗaya. In kana da dama kowanne za ka iya ƙoƙarin ka ga kayi, ko da wani ɗan uwanka ne kai masa guda ɗaya, in ɗaya bai samu ba ɗaya ka ga zai samu. Shine dai a taƙaice bayanin da zan muku kenan na yau. Allah ya sa mu dace.